Turan Gini, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Batul ta ce, "Meye wani abun, Ammu? Ba ma yin komi ai. Kin ga fa Ammu bai ma taɓa shigowa ɗakina ba. Kawai dai ban gaya miki ba ne." Cikin mamaki Hassana ta ce, "Kamar ya?" "Eh wallahi, tunda na zo gidan nan ban taɓa ganinsa ba." Hassana ta ji daɗin jin hakan, domin ta san in namiji ya kusanci 'yarta, ai sai dai gawa. Balle babban mutum kamar Jarut. A ido ma firgita ta yake yi. "To kishiyoyin naki fa, su sun shigo?" Batul ta ce, "A'a, su ma ba su taɓa shigowa ba. Ina ga ma ba sa fitowa." Hassana ta ce, "To shikenan, ki dinga azkar kullum kin ji? Safe da yamma. Allah ya tsare ki, kuma ki ƙara kwantar da hankalinki." Batul ta ce, "To." Sun jima suna waya, kanan daga bisani suka yi sallama. Yau kusan sati 5 tana gidan, amma ba su taɓa haɗuwa da Jarut ba. Bai shiga, amma duk abin da take buƙata Malam Wanzam ke sawa a kai mata. Yanzu ya ƙara girma sosai a gidan, komi ta hannunsa yake fitowa, fin da. Aisha kam ta ƙara tsanarsa. Kusan kullum sai sun haɗu da Batul. Da ta gansa ta window ɗinta za ta zo ta gaida sa. Yana jin daɗin ganin ta kwantar da hankalinta. Tana cin mai daɗi, ta sha mai daɗi, ta ƙara yin fresh. Girmanta ya kuma bayyana, gashi ta kuma haske. Ammu ta sai mata lafiyayyen cream mai kyau. Duk abin da ke faruwa Malam Wanzam na gani na rashin shigar Jarut part ɗin Batul. Malam Wanzam bai ji daɗi ba, amma bai taɓa nuna wa Jarut ba. A zuciyarsa sai dai ya yi ta cewa kamar an kawo wa mutum dabba. Lokuta da dama yana kallonsa duk zai shiga part ɗin sauran matansa, amma baya zuwa part ɗin Batul. Malam Wanzam na da tsananin kawaici, domin da wani abun ne da yanzu ya yi magana. Ganin ai ko dabba aka kawo wa Jarut, ya ci a ce ya je ya duba ta ya ga ya take ciki. Jikin Malam Wanzam ya mutu. Ya fara tunanin auren Batul da Jarut ba zai yi lasting ba. Kuma gaskiya a age ɗin 'yarsa baya so ta zama bazawara yanzu. Don haka addu'a kawai yake yi ba dare ba rana akan Batul da Jarut. Yau ta kasance Monday ne. An tashi da yanayi mai daɗi. Kasancewar an yi ruwa sosai da asuba, gari ya yi daɗi sosai. Ga iska na kaɗawa, bishiyoyi na ta juyi. Yau an samu ni'ima kasancewar weather zafi ake ciki. Yau ɗin Jarut ya tashi da tafiya zuwa Kano. Za su yi meeting da gwamna ɗin Kano akan kasuwancinsa da ke Kanon. Yana da kamfanoni da yawa a Kanon, har ya fi na Kaduna. Already har Ammu ya sanar mawa, jiya da daddare ma sun yi sallama. Ta yi masa addu'ar dawowa lafiya sosai. Ƙarfe 10 ya gama shirinsa, ya fito cikin ɗanyen boyel. Ɗinkin ya karɓe sa. Ya fito, ya yi breakfast da abincinta mai mugun daɗi. Har yanzu bai san wa ke masa wannan abincin ba. Shi sam bai saba shan shayi da safe ba. Ya fi son in ya tashi da safe ya ci abinci mai magi a bakinsa. Shi ya sa kullum a rayuwarsa da tuwo yake break. Sai dai in ranar bai samu abin da yake so ba, shi ne zai sha tea mai madara. Yanzu kan alhamdulillah yana samun abin da yake so. Har wani ɗan ƙaramin tumbi ya fara ijiyewa. Ya fito ya shiga part ɗin Hajiya Zulaiha da part ɗin Aisha. Duk ya sanar da su zai tafiya. Duk suka yi masa fatan dawowa lafiya. Tunda ya ma Zulaiha faɗan fita ba da izininsa ba, ta rage masa rashin hankali. Amma fa ba wai ta daina ba ne. Jarut ya fito ya nufi motarsa da Malam Wanzam za su yi tafiyar. An riga an shirya komi, an shirya motar securities. Har Jarut ya shiga mota sai ya tuna da Batul. Ai ya kamata dai yau ya shiga ko don ya mata sallama zai yi tafiya. Tunda Ammu ta maƙala masa ƙarfen ƙafa. Malam Wanzam na ƙoƙarin tada motar, Jarut ya dakatar da shi da cewa, "Ɗan dakata baba, na manta ban duba yarinyar nan ba. Mai sunan Ammu? A wane part ma take?" Sam Malam Wanzam bai ji komai a ransa ba. Ya fito, Jarut ma ya fito da hannu.
Malam Wanzam ya nuna wa Jarut part ɗin Batul. Jarut ya kalli Malam Wanzam ya ce, "Babana, bari in je part ɗinta in dawo, sai mu tafi. Na ga time ma ya tafi." Ya ƙarashe yana duba agogon hannunsa. Malam Wanzam ya ce, "Ai da ka bari kawai sai mun dawo. Tunda yau za mu dawo ko?" Jarut ya kalli Malam Wanzam ya yi mamakin abin da ya ce. Sai yau ya ƙara tabbatar da mutunci da haƙuri da juriya na Malam Wanzam. Sai yanzu kuma yake ji a ransa bai ba na rashin zuwansa part ɗin tunda aka kawo yarinyar. Ko don idon mahaifinta ya ci a ce ya je. Sosa ƙeya Jarut ya yi na kunya ya ce, "Ai ko yau za mu dawo, ai ko yau za mu dawo. Ya kamata na je na duba ta. Balle baba sai mun yi 2 days. Ina ganin ina so in duba kasuwanci na na Kanon sosai." Malam Wanzam ya ce, "To shikenan, a fito lafiya." Jarut ya ce, "To babana, kuma best friend ɗina." Malam Wanzam ya Jarut ya juya ya nufi part ɗin Batul da Malam ya nuna masa. Cikin sassarfa yake takowa. Ba tare da ɓata lokaci ba Jarut ya isa hanyar da za ta kai sa falon Batul. Ya tura ƙofar ya shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Yana sako kai falon wani mugun ƙamshi mai daɗi da bai taɓa jin irinsa ba ya kai ma hancinsa ziyara. Shi dai ya san ƙamshin nan, bayan na turaren wuta akwai na perfume. Amma sai dai bai san wannan wani irin perfume ba ne mai mugun daɗi. Shi dai har ga Allah bai taɓa jin ƙamshi mai daɗin wannan ƙamshin ba. Duk soyayyarsa da turare bai taɓa jin mai daɗin wannan ba sai yau. Har wani shaƙar numfashi yake yana saukewa na zallar daɗi da ni'ima. Ga AC a falon daidai, amma sai dai ba kamar yadda yake so ya ji AC ba. Asiya kawai ya gani tana ta aikin goge-goge. Ya bi ta da ido tana ƙofar shigowa. Asiya ta yi matuƙar mamakin ganin Jarut a part ɗin, saboda bai taɓa zuwa part ɗin ba. Ita tunda ta zo gidan ma bata taɓa ganinsa ba sai yau. Asiya na ganinsa ta daina goge-gogen ta ƙaraso ta zube ƙasa ta gaida sa. Cikin girmamawa zuciyarta ta mamaye da mamakin ganinsa. "Barka da safiya ranka ya daɗe. An tashi lafiya ɗan sarki jikan sarki kuma magajin sarki? Takawarka lafiya toron giwa, wutsiyar raƙumi, ka fi gaban wasa." Ta yi masa gaisuwar ban girma haɗi da kirari. "Lafiya lau," Jarut ya amsa a taƙaice yana kallonta. Gani yake yi kamar ya santa. A fari da ya shigo, wallahi ya sha ma ita ma Amma ta aura masa. To shi ko ita aka aura masa? Wallahi ta masa ƙarama. Kasancewar Asiya na da ƙaramin jiki. "Bari a kira giwar taka ranka ya daɗe, tana sama." Asiya ta faɗi tana miƙewa. Jarut ya bi Asiya da kallo ya ce, "Au, ni na sha ai ke ce. Amma ke kamar na san ki ko?" Asiya da ta tashi tsaye ta rusuna tana murmushi ta ce, "Wace ni ranka ya daɗe? Ni hadimar giwar sarkin Agadas ce. A can ka san ni ranka ya daɗe. Na kai shekara 7 ina ma gidan sarkin Agadas hidima." Jarut ya ce, "Ok," sai yanzu ya tuna inda ya san Asiya. Ashe a gidan Ammu ne? "Bari a kira maka giwar taka." Asiya ta faɗi tana nufar sama. Jarut ya ji kamar ya ce kawai ta batta, saboda sauri yake yi. Amma sai ya kasa cewa hakan a zahiri har ta gama hayewa sama. Sai bin falon yake yi da ido. Haka kawai ya ji tsarin falon ya masa. Ba hayaniya ba komai, gashi ko ina tsaf-tsaf. Ya tsaya cak kawai so yake yi yau ya ga wacece wannan da Ammu ta ƙaƙaba masa. Direct Asiya ta nufi bedroom ɗin Batul ta ji shi a buɗe. Aiko ta sako kai. Batul da yanzu ta tashi a bacci ta shiga toilet ta yi fitsari. Ta ga Asiya ta sako kai ɗakin. Fitowarta daga toilet kenan, sanye take da doguwar riga ta bacci mai layi-layin blue da white. Surar jikinta ta kuma bayyana. Rigar da ta saka cikin kayan akwatin da Hajiya Fatima ta yi mata ne. "Lafiya dai ko anty?" Batul ta tambayi Asiya. Ganin bata taɓa faɗowa ɗaki ba sallama ba sai yau.
Asiya da ke ta murmushi fuskar ta kamar gonar auduga ta ce, "Yi maza maza ki sa kaya mai kyau. Jarut ya shigo part ɗinki yau." Cikin rashin fahimta Batul ta ce, "Waye Jarut?" Asiya ta canza fuska ta ce, "Jarut mijinki mana." Batul ta taɓa baki ta ce, "Au." Ta zauna a gefen makeken gadonta. "Ki tashi mana, ya za ki zauna Hajiya? Yana can fa yana jiran ki. Da alamu ma kamar fita zai yi." Cewar Asiya. "Gaskiya ni ba inda zan je. To me zan masa? Tunda na zo gidan nan bai zo ba sai yau? Ni yanzu bacci ma nake ji." Asiya ta ce, "Haba Hajiya, don Allah ki sauko. Tunda yau ya zo ai sai ki sauko ki ji da me ya zo." Batul ta tuɓure ta ce, "Ni dai gaskiya ba zan je ba. Saboda isa ma ba zai zo nan ba har sai ni na je? Ai ba haka Dada ke ma Amma ba. Wannan ɗan rainin hankali ne shi. Sai na je kamar ni ina tsoronsa." Asiya tsayawa ta yi kerere tana kallon Batul, ba ta san ta iya tsiwa ba sai yau. "Yanzu me zan ce masa in na je?" Asiya ta tambayi Batul. "Ki ce masa ba zan zo ba." Batul ta faɗi kai tsaye. Asiya ta zaro ido ta ce, "A'a, gaskiya ba zai yiwu ba. Don Allah ki fito ku gaisa. Ranki ya daɗe, gaisuwa ce ba ci ba." Asiya ta dinga lallaɓa Batul, da ƙyar ta sako hijab a kan rigar baccin jikinta. Duk cikin kayan akwatunan da Ammu ta yi mata take ta sakawa. A tare suka sauko ƙasan a tare da Asiya. Sam Batul bata so zuwa ba. Ta wani haɗa rai, sam fuskarta babu annuri. Jarut na tsaye har yanzu sai duba time yake yi. Ya riga ya ɓata time. A da ya sa a ransa in dai bata fito ba zai fice abinsa. Saura 30 seconds a cikin mintin da ya bata ta sauko. Manyan idanuwan Batul suka sauka a bayansa zuwa sumar kansa. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi. Ko a bayansa da ta gani bata taɓa ganin namiji mai kyan tsayuwa kamar shi ba. Batul ta tsaya cak a bayansa, ta ƙi ƙarasawa gabansa inda za su ga face ɗin juna. Amma ƙirjinta sai bugu yake yi. Wani irin ƙamshi ya ƙara cika hancin Jarut isowarta falon. Sai da zuciyarsa ta harba da ƙarfi sau ɗaya. Ya lumshe idanuwansa saboda daɗin ƙamshin. Ta ƙofar baya Asiya ta fita daga falon. Sai dai Jarut ya ji an rufe ƙofa. Juyowar da zai yi idanuwansa suka sauka a kan Batul, wadda take tsaye tana kallon bayansa. Ya juyo, idanuwanta da nasa suka sarƙe a cikin na juna. Ya san babu tambaya ita ce Batul, saboda sunanta ya yi kama da ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Jarut ya faɗi a ransa. Idanuwansa na kan Batul. Tunda uwar da ta haife sa, bai taɓa ganin mace mai kyanta ba. Wani irin kallo yake mata, kallon da bai taɓa yi ma wata mace ba sai ita. Bai taɓa kallon mace sau ɗaya ba sai a kanta. Ya tsayar da idonsa a kan face ɗinta, ya kasa ɗauke idonsa. Kamar dai an kafe sa, ko kunya bai ji ba. Batul kam suna haɗa ido da Jarut ta yi gaggawar sadda kanta ƙasa. Ƙwayoyin idonta da kanta ma baki ɗaya, saboda ƙwarjininsa sun fi ƙarfinta. Wani iri ta ji a jikinta mai wuyar misaltuwa da suka haɗa ido da shi. A ɓangaren Jarut, ji yake yi kamar zai narke. Wani irin rawa jikinsa ya kama yi, amma kuma ya kasa ɗauke idanuwansa a kanta. Ji yake yi kamar ya dawwama yana kallonta. Kyanta ya wuce tunaninsa da lissafinsa. Wannan sumar da ya gani ta faɗo masa a rai. Anya ba tata ba ce? Ya faɗi a ransa. Saboda abin da ya ji a kan ganinta ya fi abin da ya ji sanda ya ga sumar kanta. Kawai don yanzu yana controlling ne don kar ya yi abin kunya. Amma ta ƙasan shi, sai da yanayin jikinsa ya canza gaba ɗaya. Nan da nan jikinsa ya ɗauki rawa. Ji yake yi kamar ya zube ya suma a ƙasa. A hankali a hankali yake sauke nishi-nishi da ƙyar. Ya tsayar da ƙwayar idonsa a kan ɗan ƙaramin bakinta. Yayin da kanta ke ƙasa, wani irin rikicewa ya ƙara yi. Ji yake yi kamar ya ce ta ɗago kanta sama Ya samu ya ƙara kallon cikin idanuwanta. Gaba ɗaya ya rikice, da ƙyar yake iya controlling kansa. Bai taɓa jin abin da yake ji ba wallahi makamancin abin da yake ji yanzu da yake tsayen nan. Kawai daurewa yake yi. Don wannan ba first time ba ne, wannan ne second time a gunsa. Shi ya sa ya koyi dauriya. Amma ji yake yi kamar ya zauna ƙasa. Kaf ilahirin tsokokin jikinsa sai da suka motsa. Bangon da ke lulluɓe da kayan cikinsa ma sai da ya yi girgiza. "Wayyo Allah na!" ya faɗi a hankali, yayin da yake jin kan sa yana masa wani iri. A zahiri ya yi maganar, sam Batul ba ta ji ba, saboda muryarsa ta yi ƙasa-ƙasa. Sannan TV a kunne yake a falon. Sai da suka kusan kwashe minti 10 a haka Jarud ya kasa ɗauke idonsa a kanta. Sannan shi kaɗai ya san me yake ji a jikinsa, kuma ya kasa cewa komi. Yana so ya mata magana amma ya kasa. Ya ma kasa buɗe leɓɓansa balle ya iya magana. "Ina kwana?" Batul da ta gaji da tsugunnawa ta gaida sa. Yadda suke tsayen ji ta yi da ma Khalid ne a gabanta. "Lafiya lau," Jarud ya amsa da ƙyar. Sai da ya tattaro kaf ƙwazonsa ya iya amsa gudun kar ya jawa kansa raini. Duk da ya yi losing control, amma ya san yarinya ɗanya sharaf ke gabansa. A haifi ya haifi wadda ta fi ta. Matansa ba su taɓa tsugunnawa har ƙasa sun gaida sa ba sai yau. Wannan ƙaramar yarinyar ta gaida sa, ga ta 'yar mitsila, amma alamu ya nuna tana da hankali da biyayya. A hankali ya sauke numfashi yana duba time, ya ga lokaci na ta tafiya. Ya daure ya ce, "Zan yi tafiya. Ba kya buƙatar komi?" Jarud ya tambayi Batul da ke tsugunne gabansa. Ba tare da ta ɗago ta kalle sa ba ta ce, "Eh." Ko addu'a Allah ya tsare ba ta yi masa ba. Saboda ita wallahi ba ta son sa. Kuma ba za ta so shi ba. Ba tare da Jarud ya ƙara cewa komi ba, ya juya ya nufi hanyar fita falon. A nan bakin waje ya tsaya ya saita kansa. Batul ta tashi ta koma sama, ko a jikinta ita. Kawai dai kyansa ne ya tsaya mata a rai da hasken fatarsa. A ɓangaren Jarud ya kasa fita a inda ya tsaya. Sai ƙara shaƙar ƙamshin yake, yana ƙara gyara numfashi na zallar ƙamshin da yake da tabbacin daga jikin yarinyar yake fitowa. "Wai ni me ke faruwa da ni ne?" Ya tambayi kansa yana ƙoƙarin gyara lafceciyar rigarsa. Ya jingina bayansa da jikin katanga, ya sauke ajiyar zuciya sau uku a lokaci ɗaya. Ya shiga tunanin anya ba sumarta ya gani ranar da ya je gidan ba. Amma kuma yana so ya tabbatar, yana so ya ga sumar da ke kanta don ya tabbatar ita ɗin ce. Lumshe idonsa ya yi, ya sake buɗewa. Saboda a zahiri ji yake yi kamar bacci yake yi a mafarki waɗannan al'amuran ke faruwa. Brain ɗinsa ya kuma rikicewa. Sai da ya taɓa kansa sai da ya tabbatar idonsa biyu fa, ba bacci yake yi ba. Addu'a ya shiga yi sosai. Da ƙyar ya samu ya ɗan saita kansa, kanan ya fito kansa na ƙasa kamar munafuki. Sam Malam Wanzam bai kalle sa ba, balle ya karanci yanayinsa. Kawai ya buɗe masa mazaunin gaba ya shiga ya zauna. Ya dafa kansa yana wasu tunane-tunane. Face ɗinta sai masa gizo yake yi. Malam Wanzam ya zagaya ya tada motar har sun kai bakin gate. Jarud ya ji wani irin fitsari ya mugun cika masa mara. Cikin hanzari ya ce, "Baba, fitsari nake ji, dakata da motar nan bari in je." Malam Wanzam ya tsayar da motar. Jarud ya fice cikin hanzari ya nufi part ɗinsa a guje. A toilet ɗin ƙasa ya biya buƙatarsa. Ya jima kafin ya gama.
Ya fito ya shiga motar, amma yanzu baya ya shiga, saboda bai so Malam Wanzam ya fahimci halin da yake ciki. Malam Wanzam ya yi mamakin ganin Jarud ya shiga baya, abin da bai taɓa yi ba sai yau. Kullum in za su fita a gaba yake zama. Malam Wanzam na ta jan sa da hira amma sam baya jin sa. Ba su taɓa tafiya ba sa hira ba sai yau.
Jarud ya yi shiru kawai, ya jingina kansa da murfin motar. Allah kaɗai ya san me yake ji a zuciyarsa da gangar jikinsa. Ji yake yi kamar yanzu yake gabanta yana kallonta. In ya tuna a kan yarinya ƙarama yake ta wannan gigitar, sai ya ji haushin kansa ya rufe sa.
To masu sauraro, bari mu dakata.